Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da shawarar da wani kwamiti ya bayar na yin bitar burtalan shanu guda 368 a jihohi 25 na faɗin Najeriya. Sannan za ku ji cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce kasancewar Najeriya ƙasa dunkulalliya ba abu bane na tilas. Sannan za ku ji cewa shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Uche Secondus ya ziyarci tsohon shugaba Olusegun Obasanjo. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa Facebook ya fara kare jama'ar Afghanistan daga fitinar Taliban. A ɓangaren labarin wasanni kuwa N'Golo Kante na takarar lashe kyautar gwarzon ɗan wasan duniya. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da shawarar da wani kwamiti ya bayar na yin bitar burtalan shanu kusan guda 368 a jihohi 25 na faɗin ƙasar nan domin gano irin yadda aka kutsa cikinsu. Cikin wata sanarwa a ranar Alhamis, mai magana da yawun shugaban ƙasa wato Malam Garba Shehu ya ce shugaba Buhari ya bayar da umarnin hakan ne biyo bayan amincewa da shawarwarin kwamitin ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin tarayya Farfesa Ibrahim Gambari. Sanarwar har wa yau ta ce daga cikin shawarwarin da kwamitin ya bayar sun haɗa da buƙatar tsara taswirar burtalan, bitar sakamakon bayanai da aka tattara da kuma samar da ingantaccen tsarin sadarwa game da harkar burtalan da yanayin gudanar da su. A cewar sanarwar, membobin kwamitin sun haɗa da gwamnan jihar Kebbi wanda shine mataimakin shugaban majalisar tabbatar da wadatar abinci ta ƙasa Atiku Bagudu, da gwamnan jihar Ebonyi kuma shugaban kwamitin majalisar zartaswa ta ƙasa game da tsarin sauya yanayin kiwo na ƙasa wato David Umahi, da ministan albarkatun ruwa Suleiman Adamu, da takwarorin shi na harkokin noma da na muhalli wato Sabo na Nono da Muhammad Mahmud Abubakar da sauransu. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, saɓanin yadda wasu ke tunani, kasancewar Najeriya ƙasa dunƙulalliya abu ne da babu tantama a cikinsa, ya bayyana cewa amma ba a cewa aure ba zai rabu ba idan har ɓangare guda yana musguna wa ɗayan a zamantakewa. Alhaji Atiku ya yi waɗannan kalamai ne masu cin karo da juna ranar Alhamis a birnin Abuja yayin wani taron tattaunawa da ƙaddamar da littafi mai suna Yanayin da Najeriya ke ciki shekaru 60 maradu 60. A cewar Atiku, ana gina ƙasashe ne a kan yarjejeniyoyin wasu mutane da suka aminta cewa kasancewa tare ya fi rabuwa. Ya yi zargin cewa gwamnatin tarayya ba ta ƙoƙarin da ya dace wajen gina ƙasa, domin a cewar shi tana warware nasarorin da gwamnatocin baya suka samu a wannan ɓangare. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Prince Uche Secondus ya bayyana makasudin zuwansu gidan tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo. Prince Uche Secondus ya ce ya ziyarci tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ne domin su tattauna game da abubuwan da ke faruwa yanzu a Najeriya. Shugaban na PDP ya shafe kimanin sa'a guda yana tare da Chief Olusegun Obasanjo a babban ɗakin karatunsa da ke garin Abeokuta, jihar Ogun a ranar Alhamis. Bayan zaman nasu da aka yi a bayan labule, Prince Uche Secondus ya yi magana da manema labarai a inda ya ce ya zo ganin Obasanjo ne a matsayinsa na dattijon da ake jin maganarsa domin ya ba gwamnati mai ci shawara. Secondus ya ce duk da cewa ɗan PDP ne shi, siyasa ba za ta yiwu ba tare da an samu zaman lafiya a ƙasa ba.
Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Ahmad Ibrahim Lawal ya yi magana game da zaɓe mai zuwa na shekara ta 2023 har ya ba gwamnatinsu shawara. An rawaito Sanata Ahmad Lawal yana faɗa wa jam'iyyarsu ta APC mai mulki dabarar lashe zaɓen da za a yi a shekarar ta 2023. Da yake magana a ranar Alhamis, wato 19 ga watan Agustan shekara ta 2021, ɗan majalisar ya ce dole ne jam'iyyar ta cika duk alƙawuran da ta ɗaukar wa 'yan Najeriya. Ahmad Ibrahim Lawal ya bayyana haka ne a lokacin da ya haɗu da wani kwamitin matasa da ke ƙoƙarin ganin ana tafiya da su a cikin sha'anin mulkin ƙasa, baya ga cika alƙawuran da jam'iyyar ta yi kafin ta samu ƙuri'un mutanen ƙasar nan a zaɓen shekara ta 2019. Ahmad Lawal ya ce wajibi ne a riƙa tafiya da matasa. Shugaban majalisar dattawan ƙasar ya ce akwai buƙatar APC mai mulki ta tabbatar cewa tana sa matasa wajen duk wani mataki da za a ɗauka a ƙasar nan. Wasu fusatattun 'yan jam'iyyar APC kimanin mutane 100 sun shigar da ƙarar shugabanninsu a kotu a ranar 19 ga watan Agustan shekara ta 2021. Mutanen dai suna ƙarar shugaban kwamitin riƙon ƙwarya na jam'iyyar APC ne, wato gwamnan jihar Yobe Alhaji Mai Mala Buni. A wannan ƙara da 'ya'yan jam'iyyar na APC suka shigar a kotu sun haɗa da ministan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin tarayya Abubakar Malami San. Rahoton ya ce haka zalika masu ƙarar sun sa hukumar INEC mai gudanar da zaɓen na ƙasa da kuma wasu a cikin waɗanda za su kare kansu a gaban kotu. Waɗanda suka shigar da wannan ƙara a babban kotun tarayya da ke zama a Abuja wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC ne na reshen jihar Benue. 'Ya'yan jam'iyyar waɗanda suke ganin ba a yi musu adalci a APC sun ɗauki hayar Samuel Irabo a matsayin lauyan da ya shigar musu da ƙara gaban alƙali. Samuel Irabo ya roƙi alƙali ya ruguza kwamitin mutum 13 da majalisar ƙoli ta NEC ta kafa a matsayin shugabannin riƙon ƙwarya na jam'iyyar ta APC. Irabo yana ikirarin cewa Abubakar Malami bai da hurumi a doka da zai rantsar da gwamnan Yobe Mai Mala Buni a matsayin shugaban riƙon ƙwarya. A cewar masu wannan ƙara, a dokar APC ta shekara ta 2014 wanda aka yi wa garan bawul, ministan shari'ar bai cikin majalisar NEC ko NWC na jam'iyyar ta APC. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja a ranar Alhamis ta ki amincewa da buƙatar hana hukumar 'yan sanda da Attorney Janar damƙe Abba Kyari da kuma miƙa shi ga ƙasar Amurka. Tuni dai an dakatar da babban mataimakin kwamishinan 'yan sanda DCP Abba Kyari kan zargin haɗa baki wajen damfarar wani attajirin ɗan ƙasar Qatar. Alkali Ahmed Muhammad ya yi watsi da ƙarar da wata ƙungiyar Arewa mai suna Incorporated Trustees of Northern Peace Foundation ta shigar. Ƙungiyar ta shigar da ƙarar ne ta hannun lauyanta Dr. Olukayode Ajulo ranar 9 ga watan Agustan shekara ta 2021, kuma ta buƙaci kotun ta bada umarnin hana damƙe Abba Kyari har sai an kammala bincike da hukunci kan lamarin. Bayan sauraron jawabin lauyoyin, Alkali Muhammad ya ce ba zai bada umarnin hana damƙe Abba Kyari da miƙa shi ga ƙasar Amurka ta wannan hanya ta ex parte ba. Alkalin ya umarci lauyoyin su sanar da ofishin Attorney Janar da ofishin hukumar 'yan sanda kan wannan lamari, sannan a sake zama a ranar 9 ga watan Satumban da za mu shiga. Sai kuma labarin ƙetare, kamfanin Facebook ya fitar da sabbin matakan tsaro domin kare masu amfani da dandalinsa a ƙasar Afghanistan bayan da mayaƙan Taliban suka kifar da gwamnatin ƙasar, yayin da tuni ya dakatar da asusun mayaƙan. Kamfanin na Facebook ya ɗauki matakan ne bayan shawarwarin da ya samu daga masu rajin kare haƙƙin bil'adama da 'yan jarida da ƙungiyoyin fararen hula, a inda yake cewa a yanzu masu amfani da shafin a Afghanistan za su iya ɓoye wallafe-wallafensu ga mutanen da suka san su. Kazalika, masu amfani da Instagram mallakin Facebook su ma za su riƙa samun saƙonnin da ke janyo hankulansu kan yadda za su kare asusunsu na ƙasar. Shugaban sashen kula da lamuran tsaro na kamfanin Facebook, Nathaniel Gleicher, ya ce a halin yanzu suna aiki kafaɗa da kafaɗa da takwarorinsu na masana'antun fasaha da ƙungiyoyin fararen hula da kuma gwamnati domin bayar da duk wani taimako don kare jama'ar ƙasar Afghanistan. Mr.
Ya ƙara da cewa kamfanin na Facebook ya janye tsarin kutsawa cikin rumbunan wani aboki domin bibiyar jerin mutanen da yake mu'amala da su a shafin a ƙasar Afghanistan da zummar kare jama'a daga farmakin Taliban, musamman ga waɗanda mayaƙan ke fako. WhatsApp ma dai ya daƙile asusun mai magana da yawun Taliban Zabihullah Mujahid. To sai kuma labarin wasanni. Ɗan 'yan wasan Chelsea biyu da suka hada da N'Golo Kante da Jorginho na cikin jerin 'yan wasan da hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai ta zayyana sunayensu domin zaɓen gwarzon shekara daga cikinsu da ya cancanci lashe kyautar hukumar a bana. Kazalika akwai Kevin De Bruyne na Manchester City a cikin masu takarar lashe kyautar gwarzon ɗan wasan na kakar shekara ta 2020 zuwa 2021. Kante da Jorginho sun taka gagarumar rawa a wasan da Chelsea ta doke Manchester City da ci 1 a birnin Porto a cikin watan Mayu, abin da ya sa Chelsea ɗin ta lashe kofin zakarun Turai. A ranar Alhamis mai zuwa ne za a gudanar da bikin ayyana wanda za a miƙa wa kyautar a birnin Santambul ta ƙasar Turkiyya. Haka zalika a wannan rana ce kuma hukumar ta UEFA za ta fitar da sabon jadawalin gasar cin kofin ƙasashen Turai ta bana. Da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube duka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake mana fatan za mu yi ƙarshen mako lafiya. Ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma wato Unity TV murya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.